Wannan kaga harkar banditry da ake maganan nan ta garkuwa da mutane, Malam Abubakar, ai a ƙasar Indiya ya fara faruwa.
A ƙasar
Indiya. Daga nan aka fara yi ai. Amma lokacin da abin nan ya faru a Indiya, a lokacin shugaban tsaro da ke wurin a ƙasar, da aka nemi kuɗin fansa, cewa ya yi a yi haƙuri, ba za a yi biya ba. Ya zauna da ɗan uwa da dangi da iyalai na wanda aka kama akan za gwamnati za ta biya su diyya da komai. An gwammace a kashe shi da a biya wannan kuɗin, don abin zai ci gaba da biya, zai ci gaba da faruwa. Kuma tun da aka yi haka ba a sake yi ba. To wannan ma da aka fara, sai su riƙa kama mutane suna ganin ana biya. Da in aka kama mutum 100,000 kaza zaka ji ake magana. Da ƙyar ka ji an ce miliyan 1, miliyan 2. Yanzu ana magana miliyoyi ake magana, Malam Abubakar, saboda ana biya. Saboda ana biya. Kaga hanya ce kenan ashe ta me? Ta samun kuɗi. Tunda a ƙasar nan yara sun gano hanya ce ta samun kuɗi, a lokacin za ga ɗa ya haɗa baki da 'yan ta'adda an sace uban shi dan a biya kuɗin, kuma a zo a raba da shi, ko a sace wa ko a sace ƙani. Duk wannan fa yana faruwa saboda an gano wata hanya ce da yanzu nan za a samu kuɗi. To inda tun farko ba a biyan, sai ka ga cewa an kama, sun kama sun kashe, sun kama sun kashe, ba a biya ba, wallahi dole za su haƙura abu wata hanya kuma daban. Malam Abubakar, an waye gari yau fa yanzu a ƙasar nan noma ba ta yiwuwa. Noma wannan ba za ka iya zuwa ka yi ta ba. To ta ina ake so al'umma su rayu? Ina za mu da wannan halin? Kuma shugabannin namu suna kallo, suna ji, kuma suna saurare, a gabansu ake yi, amma ba abin da suka ɗauka na mataki. Ka gani? Abin da na fi jin tsoro ma, su kansu shugabannin yanzu su kasa iya komawa wajen al'ummar da suke wakilta, domin wallahi idan suka fara kama su suna musu kisa, su ma al'umma talakawa suna ɗaukan fansa akan shugabanninsu ko wakilansu, to daga lokacin al'amari ya lalace. Ƙwarai da gaske. Domin zai dawo gida da suna ya zo ganin gida ko kaza, za a tare shi a hanya. Ba kai mana kaza ba, ko su kashe shi shi ma, ko su cutar da shi, ko su yi masa wani abin da suka ganin za su iya yi. To kaga an samu matsala. So shi yasa dole ne hukuma ta ɗauki matakin da ya dace. A ɗauki matakin da ya dace. Kar a bari al'amarin nan ya lalace.